Azizan Baba, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan sharuɗɗan da zan sa miki za ki aure shi, kuma za ki mallake shi sai yanda kika yi da shi. Hajja Fati ta yi murmushin cin nasara ta ce, "Ko mene ne Malam zan yi in dai zan auri Alhaji Aminu Dalas." Malam ya ce, "Ki samo man gashinsa guda biyar mabambanta. Zan ba ki wani turare. Bayan an gama aikin za ki sha mamakin irin ƙaunar da zai yi miki." Hajja Fati ta ce, "To Malam, wane gashi ne kala biyar mabambanta?" Malam Gobe da Nisa ya ce, "Gashin kansa da na gemunsa da na hammata da na gabansa da na girarsa kowanne sili ɗaya." Hajja Fati ta ce, "Na shiga uku, ta ina zan samo wannan?" Malam Gobe da Nisa ya ce, "To kuwa da su za a yi miki aiki." Hajja Fati ta yi shiru tana tunanin ta ina za ta samo wannan abu. Nisawa ta yi ta ce, "To Malam, zan kawo. Duk yanda zan yi zan yi don cikar muradina." Wani garin magani ya ba ta ya ce, "A zuba wa Abdulaziz a abinci, sau biyu za a ba shi, sau biyu kaɗai, ku kiyaye sau biyu kawai zai ci." Hajja Fatu ta ajiye masa 20,000 a cikin 50,000 ɗin da Mami ta bayar. Godiya ta yi masa ta tashi ta fito. Sahura ta ce, "To shigo mana Hajiya, ga abinci can na sa miki." Hajja Fatu ta ce, "A'a, na gode matar Malam, yanzu zan tafi, zan dawo cikin satin nan ai." Matar Malam ta kwance bakin zaninta ta ɗauko 1,000 ta ce, "Don Allah wannan abun nake so ki bani." Hajja Fatu ta yi dariya ta ce, "Ai yau na taho miki da hana kishiya." Hannunta Sahura ta ja tana faɗin, "Shigo ciki don Allah." Dole ta bi ta ta haɗa mata wasu tarkacen ta bata. Inda Malam yake ajiya ta buɗe ta ɗauko 3,000 ta haɗa da na hannunta ta ba wa Hajja Fatu. Sallama suka yi ta fito ta nufi hanyar barin ƙauyen, sai yamma liƙis ta dawo. Ko gidansu ba ta je ba ta koma gidan Mami. Mami da take ta saka idon ganin ta dawo, ta yi mata waya a hanya ya fi sau biyar. Hajja Fatu ta ƙi amsawa, don tunanin inda za ta samo gashin nan take. Mafita ta samu ta yi murmushi. Siyama da Firiti da Munir suna karatu, tare da lesson teacher ɗinsu suna karatu. Hajja Fatu ta shigo. Mami kaɗai ce a falon. Cikin murna ta taro ta tana faɗin, "Ya aka yi, mai ya ce?" Hajja Fatu ta ce, "Yunwa nake ji. Tun da na fita ban sa komai a bakina ba." Da sauri jiki na rawa Mami ta fara kiran Aina'u mai aiki. Da sauri yarinyar ta taho tana amsawa. Na'am, ta durƙusa ta shiga gaishe da Hajja Fatu. Ko amsawa ba ta yi ba Mami ta ce, "Ke kullum ba za ki yi hankali ba ko? Kina ganin baƙi dole sai na ce ki kawo abinci da lemu ko?" Da sauri ta ba da haƙuri tana tashi don kawo abinci. Take ta cika center table ɗin da suke kusa da kujerar. Sai da Hajja Fatu ta ci ta yi nak sannan ta ce, "In ce dai ba kowa a kusa ko?" Mami ta ce, "Kin ga tashi mu shiga ciki don Alhaji yana gab da dawowa yanzu." A tare suka nufi sama. Hajja Fatu ta ware idanu tana kallon yadda tsarin wajen yake. Ina ne zai zama nata ɗakin a nan gaba in ta shigo gidan a sama? Ɗakin Mami suka shiga. "Ya aka yi, ki yi min bayani?" Hajja Fatu ta zuge jaka ta ɗauko maganin Abdulaziz ta ce, "Kin ga wannan maganin na Abdul ne. A cikin abinci za ki ba shi, za su daidaita da mahaifinsa. Sau uku za ki ba shi, zai ƙara jin ƙiyayyarsa amma ba zai nuna ba. Sau uku kacal ya ce min, ya ce kar a ƙara kuma kar a rage." Mami ta ce, "Shi kenan, Alhajin fa mai ya ce?" Ta ce, "Uhum, ai aikinsa babba ne. Na shiga uku, mai zan yi ya ce?" Mami ta tambaya a ruɗe. Hajja Fatu ta ce, "Wai sai an samo gashin jikinsa guda biyar." Ajiyar zuciya Mami ta yi tare da sauke numfashi ta ce, "Wannan ne babban aiki? Ai don wannan mai sauƙi ne." Hajja Fatu ta ce, "To ai gashin guda biyar aka ce mabambanta." Mami ta ce, "Kamar ya?" Nan Hajja Fatu ta yi mata bayani. Murmushi Mami ta yi ta ce, "An gama don wannan ai mai sauƙi ne. Yaushe ya ce a koma?" Hajja Fatu ta ce, "Ko yanzu aka samu za a iya kai masa." Ya ce Mami ta ce, "Ok, ba matsala, zan yi ƙoƙari in yanko." Hajja Fatu ta ce, "Sili ɗai-ɗai za a kai." Mami ta ce, "Na gane." Turaruka masu kyau da turmin atamfa ta ba wa Hajja Fatu. Tana yi mata godiya. Tare suka sauko. Direba ta sa ya mayar da Hajja Fatu har gida. Tunda abin nan ya faru Abdul bai sake bari sun haɗu da Dadi ba har washegari. Ranar ne Dadi zai je Mazoji don ɗauko su Baba. An gyara gida an sa musu komai, masha Allah, gida ya yi kyau sosai. Mami sai yaƙe take. Da yake weekend ne, Sunday ce, duk yaran suna gida, gaba ɗayansu sun rako shi.
Ana yi masa Allah ya kiyaye hanya. Munir ne ya taho da gudu cikin shirinsa ya ce, "Zan bi ka." Dadi ya yi murmushi don yau yana cikin farin ciki, ya ce, "To shiga mu je." Mami kamar ta daki Munir sai hararar shi take a ɓoye. Ɗauke kansa ya yi kamar bai gani ba. Abdulaziz ne ya fito ganin babu kowa a falon, kuma safiya ce ko breakfast babu wanda ya yi. Ɗauki ya hana Dadi zama ya karya, ya ce a Mazoji zai karya. Abdul ya ce, "Ina za ku je haka?" Siyama ta ce, "Yau su Azizan Baba za su dawo." Cikin razani ya ce, "Wai da gaske?" Dadi ya shiga mota yana addu'a. Jiki a sanyaye Abdulaziz ya ce, "Allah ya kiyaye hanya." Da kansa ya yi driving suna ɗaga masa hannu. Tafiyar awa 2 suka yi, 12 da mintuna suka isa garin Mazoji. Tamkar gidan biki gidan su Aziza ya yi. Ana ganin tsayuwar mota a ƙofar gidan yara suka hau ihun, "Oyoyo, Alhajin Baba ya zo." Aziza da aka sha wanka da uwar kwalliya ta cika fuska da ɗige-ɗige da jan-baki ta rambaɗa jar hodarta. A guje ta fito tana murna. Ganin da gaske shi ne yana fitowa ta faɗa jikinsa cikin tsantsar murna. "Sannu da zuwa Baban Birni," ta faɗa tare da durƙusawa ta gaishe shi. Munir ya sauko yana miƙa. Aziza ta gaishe shi don Baba Tabawa ta fara saita ta a kan ladabi. Shi ne ta fara don kan 'yar birni su raina ta. Munir da ya ga ta gaishe shi sai ya hau dariya, yana ganin yanzu shi ma ya zama babba, don shekararsa 15, Aziza 10. Gidan suka shiga duk 'yan uwa aka baibaye shi ana yi masa sannu da zuwa. Ɗakin Baba ya shiga suka gaisa, shi ma ya shirya tsaf da shi, ya sha shaddarsa mai masifar kyau da tsada. Baba Tabawa da Inna Gaje da suka sa atamfarsu iri ɗaya ta sallah wacce Dadi ya yi musu. Idan za su je taro ko unguwa tare to dole a sa iri ɗaya, ko da kuwa ba a magana. Baba Tabawa ce ta sauke shi da kunu da fanke har da soyayyen naman zagin da aka yanka gaba ɗaya. Gaisawa suka yi da Baba da Inna Gaje wacce take ƙara gyara jakar littattafan Baba wanda zai tafi da su. Kowa yana cikin murna. Gaba ɗaya ɗakin Baban aka cika 'ya'ya da jikoki. Azizan Baba kuwa fita ta yi tana bin gidajen ƙawayenta don su fito su ga tafiyarsu. Su A'i da Haule ma duk sun fito don rakiya. Gidan suka shiga su wajen biyar ƙawayen. Da gudu ta shiga ɗakin tana faɗin, "Baban Birni, ga ƙawayena." Dadi da yake karyawa ya amsa da fara'a yana tambayar sunayensu duk da ba riƙewa yake ba. Biskit ya bayar su siya sai murna suke. Su Gwaggo Aliya sai hira suke da Dadi, shi ne babban yaya. Yanda yake sakewa da su abin yana yi wa Baba daɗi. Da azahar bayan sun yi sallah, Baba ya ƙara yin sallama da mutane suka nufi rumfar mai gari. Suka yi sallama sannan suka koma gida. Sai da Dadi ya sallami ƙannensa aka dama fura kowa ya sha. Sannan Baba ya tashi yana neman Aziza su zo su tafi baya son su yi tafiyar dare. Tana ƙofar gida ta ɗauko jakar kayanta tana ta rabarwa cikin farin ciki sai da ta gama rabarwa tas yara suna ta murna. Ta ga Baba ya fito yana ƙwala kiran Aziza. Ganin abin da ta yi ya sa ya saki baki. Cikin fara'a ta ce, "Yanzu za mu tafi?" Baba ya ce, "Yanzu kayan naki kika bayar?" Aziza ta ce, "Du ba na so, Baban Birni ya ce zai siya min wasu ai." Dole Baba ya yi shiru. Gaba ɗayansu suka fito. Munir da Aziza ne suka fara shiga mota, sai Inna Gaje da Tabawa. Dadi da Munir ne a gaba. Ƙofar gidan a cike su Gwaggo Aliya da maƙota ana ta yi musu Allah ya tsare. Sai lokacin Aziza da ƙawayenta suka ji kewa. Ƙwalla ce ta cika musu ido. Hannu suke ɗaga wa juna. Bin motar aka yi ɗuuu. Su Gwaggo Zainabu da 'ya'yansu da surukai suka gyara gidan tas, sannan suka kulle kowacce ta nufi unguwarsu cikin kewar iyayen nasu. Tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa haka su Mami suka yi jugum-jugum. Abdulaziz ne ya fara barin wajen dining ya nufa don yin breakfast, sannan sauran suka bi shi. Siyama ta yi serving kowa. Chips ne sai tea da kuma plantain da pepper soup ɗin kayan ciki. Abdulaziz ya ja plate ya fara ci. Mami da take soke da magani a ƙugunta ta janyo plate ɗin pepper soup ɗin Abdulaziz gabanta tana faɗin, "Shi ne ta kwashe hantar a naka, mu gani." Ta shiga juyawa da spoon. Dariya suka yi mata suna faɗin, "Kai Mami, kin san dai dokar ki ko? Yanka uku ne ƙa'idar ki." Mami ta ce, "Ni ba ma ci zan yi ba." Sai da ta faki idanuwansu ta kwance magani ta zuba ta juya, ta tura masa abincinsa.
Chips da tea yake sha. Tana ajiye masa ya koma kan farfesunsa. Cinyewa ya yi yana jin daɗinsa sosai. Sai da suka yi nak sannan Siyama ta ce, "Yau akwai manyan baƙi, bari in fara shiri tun yanzu." Ta miƙe da niyyar tashi. Mami ta zaunar da ita tana faɗin, "Shirin uban me za ki yi? Islamiyya ma za ku tafi, don wallahi ba za ku zauna jiran zuwansu ba." Firiti ta yi raurau da ido jin za a tura su Islamiyya. Abdulaziz bai ce komai ba ya tashi, don wani barci yake ji. Fita zai yi amma jikinsa duk ya mutu, dole ya koma ɗakinsa. Gado ya faɗa da takalmi ya kwanta, barci mai nauyi ne ya ɗauke shi. Assalamu alaikum. Sallamar mahaifiyar Mami suka ji. Da sauri Mami ta amsa tana mamakin zuwan Hajiyar nasu. Wa alaikumussalam, Hajiya ta faɗa tana ƙarasa shiga falon. Hisham ne ya shigo shi ma bayan ya gama fakin mota. Oyoyo Hajiya, oyoyo Uncle Hisham. Firiti ta faɗa tana faɗawa jikin Hajiya da murna. Hisham ya zauna yana faɗin, Anty Hadiza, ina kwana, ya gida? Mami ta amsa tana murnar ganin su unexpected. Aina'u ce ta shigo da sauri, hannunta ɗauke da ruwa da lemo har da fruit. Ta ajiye tana gaishe su. Cikin mutuntawa Hajiya ta amsa, haka ma Hisham. Tashi ta yi don komawa. Mami ta ce, "Ki ce da Bagana a ɗora wa Hajiya dashishi da miyar tankwa." Hajiya ta ce, "A'a, ba sai sun yi mana komai ba, duk abin da aka yi wa baƙi za mu ci." Mami ta ce, "Wane baƙin za mu yi?" Hisham ya ce, "Ba yau iyayen Baban Abdul za su dawo ba?" Cikin mamaki Mami ta ce, "Waye ya sanar da ku?" Hajiya ta ce, "Ai shi ma ɗan gida ne, da kansa ya je ya faɗa min. Shi ya sa na zo tarar su." Takaici ne ya kama Mami ta yi shiru. Ganin Aina'u a tsaye ta daka mata tsawa. "Wuce ki tafi a nan shashasha." Da sauri Aina'u ta ƙara gaba. Hisham ya ɗauki ruwa ya buɗe ya sha. Sannan ya ce, "Ina su Munnir ne?" Siyama ta ce, "Ya bi Daddy Mazoji." "Abdulaziz fa?" Hajiya ta ƙara tambaya. Mami ta ce, "Ya fita amma yanzun zai dawo." Hajiya ta ce, "Siyama, ku shige ciki za mu yi magana." To, suka amsa suna wucewa sama ita da Firiti. Hajiya ta ce, "Hadiza, ina so in ƙara yi miki nasiha a kan iyayen mijinki. Ba na so su zarge ki ko su ga ɗansu bai yi sa'ar mata ba. Ni na haife ki, na fi kowa sanin halinki. Hadiza, ina so ki yi wa iyayen mijinki biyayya. Kin ga dai ba a kusa kuke da su ba, babu wanda ya san halin kowa a cikinku. Don Allah ki riƙe su bisa amana, ki ɗauke su tamkar su suka haife ki. Mami ta ce, "To Hajiya, insha Allahu zan yi duk abin da kika ce. Allah ya yi miki albarka. Yanzu ki shiga kicin ki taya masu aiki a samu a yi musu komai a kan lokaci." Mami ta ce, "Ni da kaina zan shiga kicin?" Hajiya ta ce, "To ke ɗin wace ce? Hadiza, ranki zai yi mugun ɓaci fa." Tashi Mami ta yi tana ba da haƙuri ta nufi ɓangaren kicin kamar ta yi kuka. Wayarta ta fara dubawa don kiran Daddy ko sun taho. A lokacin ba su taso ba. Ya sanar da ita inda yake. Ba don ta so ba ta ba wa Bagana da Aina'u umarni a yi abinci mai kyau don ganin Hajiya ta zo gidan. Cikin lokaci kaɗan suka gama aikin. Mami ta koma. Tarar da Hajiya da Hisham suna hira. Ganin ta fito Hajiya ta ji daɗi. Ta ce, "An gama Hajiya, bari in je in yi wanka." Hajiya ta ce, "Ni ma sallah zan yi." Hisham ma ya tashi ya nufi masallaci. Mami na hawa sama ta hau su Siyama da faɗan ba su shirya ba har 2 saura. Yunifom suka sa kowacce ta sauko. Hajiya da ta idar da sallah ta ga sun sauko. Hajiya ta ce, "Ba za ku jira kakanninku su zo ba? Haba Siyama." Da sauri Firiti ta ce, "Ba Mami ce ta ce ba za mu zauna ba sai mun je makaranta ba?" Hajiya ta ce, "Ku koma ku shirya, kuma babu inda za ku je." Da murna suka juya kowacce ta sa kayanta masu kyau. Suka dawo wajen Hajiya. Mami ma tsaf ta fito cikin shigar lace pink colour, ta yi kyau sosai. Ganin su haka ya sa Mami ta ce, "Makarantar kenan?" Hajiya ta ce, "Ni na ce su zauna su tari kakanninsu." Ba don Mami ta so ba ta yi shiru. Abdulaziz kuwa sai da ya yi barcin awa 3 sannan ya farka. Kamar an yi masa mugun duka haka jikinsa ya yi. Toilet ya shiga ya yi wanka sannan ya yi sallar azahar. Ƙasa ya sauko. Ganin Hajiya a zaune ya saki murmushi yana faɗin, "'Yar tsohuwata, ke ce da kanki? Ko dai mafarki nake yi?" Hajiya ta ce, "Ban sani ba. Watakan kai ma ba za ka iya kirana ka sanar da ni yau su Alhaji za su dawo ba ko?" Abdulaziz ya ce, "Daddy ai tun shekaran jiya ya dawo. 2 days kawai ya yi a Osun State." Hajiya ta ce, "Kai da Allah shashasha, mutanen Mazoji nake nufi." Sai Abdulaziz ya yi tsaki ƙasa-ƙasa ya bar maganar.
Don har cikin ransa ba ya son mutanen nan. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.